Ashe za mu gana littafi na 52. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa nan tashar kiyama. Littafin Ashe za mu gana littafi na 52. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda Abu Sufyan ya ce mata, ni ɗin nan mahaifi nake a wajenki, Jalila, Ibtisan, Dawud, Ashman, Lamir, Tahir, Yusra, ‘'yan uwanki ne, cousins ɗinki, ni kuma yayan mahaifiyarki ce, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya da ita. A littafin da ya gabata idan masu saurare ba su manta ba a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Bin su ɗaya bayan ɗaya ta yi tana kallon su tana mamakin kenan su Ibtisan ‘'yan uwanta ne da su Dawud. Buɗe baki kawai ta yi tana kallon su, ta ma kasa cewa komai, su kuma sai murmushi kawai suke yi mata. Da ƙyar ta ce, da gaske ku ‘'yan uwana ne? Suka gyaɗa mata kai da fara'a kan fuskar su. To ina mamana take? Kun ƙi ce min komai a kanta. Dariya Abu Sufyan da su Abbi suka yi ganin yadda ma ta damu da maganar Maryama. Mamanki tana Saudiya, ta yi aure, ta haifi yara 'yan biyu masu kyau da kama da ke. Saboda rasa ki da ta yi ta tsani Najeriya. In ma ba wai an yi da gaske ba, Maryama ba ta zuwa Najeriya da garaje. Yayi maganar yana ɗaukan wayarsa da ke gefensa ya danna kira. Wayar na a handsfree yayi ringin sau uku. Duk bugu ɗaya da wayar zai yi sai ya buga da bugun zuciyar Asmita. Gaba ɗaya ta rasa natsuwarta. Ta ƙura wayar namba da aka kira saving da my blood sister ido. Sai da ya ringin sau huɗu tukunna aka ɗaga. Da muryarta mai daɗin sauraro ta furta, Assalamu alaikum. Yaya, barka da wannan lokaci. Jin muryar Maryama da ba za ta taɓa mantawa da shi ba yasa komai ɗinta ya daina aiki na wasu sakwanni. Muryar da ta kwashi tsawon lokaci tana mararin sake ji. Muryar da ya zame abu na ƙarshe da take iya tunawa a duk lokacin da ta tuna ta. Tana tuna addu'ar da ta musu lokacin da za su bar gidan ita da mamman. Gangan jikinta da kuma ita kanta tana so ta yi kuka ko kuma ma ta zubar da koda hawaye ne, amma ruhinta ya ƙi bata damar haka. Har zuwa yanzu idanuwanta babu koda ɗigon hawaye ne. Wa alaikumus salam. Maryama, ya kuke? Muna lafiya lau alhamdulillah. Fatan kuma haka, ni ma an samu labarin Lamir ne har ma yanzu hankalina ya gaza kwanciya. Fatan dai an samu labarinsa. Murmushi mai sauti Abu Sufyan yayi. Eh, an gan shi, sai dai Hajiya bata da labari. Ina son inda dama ma ki zo Najeriya gobe. Shiru ne ya biyo baya, ba wai kuma ma dan bata ji me yace bane. Kawai dai bata ra'ayin zuwan ne. Yaya, ka yi haƙuri, kar ka ce bana son jin maganarka. Ba zan iya shigowa Najeriya nan kusa ba. Ko zan zo ma sai nan da shekara 4 ko 3 inda rai da lafiya. Amma yanzu kam katse ta yayi, Maryam, mun yi kewarki sosai. Ki zo gida mu ganke. Ajiyan zuciya ta yi sai da ya fito ta waya, kana ji ka san haka ranta ya so. Ba haka ranta ya so ba, kawai dai babu yanda ta iya ne. Insha Allah zan zo yaya, amma sai nan da wata 3 zan shigo. Girgiza kai yayi kamar ma tana gabansa. Su kuma sun jinjina irin ƙarfin hali da kafiya irin na Maryam, duk da ta inda Abu Sufyan ya bullo sai ta kawo mishi excuse. Shikenan, tunda ba za ki zo dan mu ba, bari in haɗa ki da abun da zai sa ki taho cikin gaggawa. Ya faɗa yana miƙa wa Asmita wayar. Asmita da tun lokacin da ta ji muryarta ta faɗa cikin duniyar so da begen ganinta, sai bin 'yan falo da wayar da take yi. Ɗaura mata wayar Abu Sufyan yayi akan cinyarta. Shiru tai ta rasa ma me za ta ce. Ita kuma Maryam jin shiru shirun yayi yawa ne yasa ta furta hello hello. Murya na rawa sai yanzu ne ta ji hawaye ya zo mata ta furta hello mama. Tashin farko Maryam ta furta Asmita. Gyaɗa mata kai ta yi kamar ma tana kallon ta tana hawaye. Murya na rawa da ƙarfi ta sake furta Asmita, ke ce da gaske? Hello Asmita, kina ji na? Hello hello Asmita, my daughter, kina ji na? Share hawayen farin ciki da ke zubo mata ta yi. Mama ina jinki. Mama kina ina? Na yi kewarki, ƙaunarki, ƙaunar ganinki zai iya kashe ni. Mama dan Allah ki zo. Fashewa Maryam ta yi da marayan kuka mai cin rai da zuciya. Kowa sai da jikinsa ya sanyi jin sautin kukanta daga waya yana tashi. Kana ji ka san akwai ciwo mai girma a ranta wanda aka fama mata shi yanzu. Muryar wata ƙaramar yarinya suka ji tana faɗin mommy, me yasa kike kuka? Sai kuma muryar yaro namiji ya fara magana da ƙarfi, Dad, mommy na kuka. Tsagaitawa da kukan ta yi. Yaya, kuna ina ne? Gani nan zuwa Najeriya yanzu yanzun nan. Asmita karki matsa daga inda kike, ina nan tawowa gare ki. Kin ji ko? Karki ɗau lokaci.
Na ƙagun saka ki a idanuwana. Mijin Maryama da yaransu suka kira shi, yana gefe yana jin su, ya karɓi wayar a hannunta. Insha Allah Asmita, yau ɗin nan za mu taso da ke da mamarki za ku haɗu. To kamar kar ta cire wayar a kunnenta haka take ji, domin wani farin ciki ne take ji yake ratsa ta. Murya na yi mata yawo a kwakwalwan kanta da dodon kunnenta. Abu Sufyan ya furta, dama na faɗa ai haka kurin Maryama ba za ta taɓa zuwa Najeriya ba, sai dai inda dalili mai ƙarfi. Akan Asmita daga nan har birnin Sin za ta iya zuwa, na tabbatar da haka. Dariya suka yi, banda ita da damuwarta kawai dai ta ga tun sun duro a ƙasar hankalinta zai kwanta in ta sa idonta a na mahaifiyarta. Mumrumanatu ta katse shirun da falon ya ɗauka. Lamir, Hajiya ta san kana nan ne? A'a, amma yanzu muka gama waya da Tahir, ina tunanin ma ya sanar mata. Shikenan. Hajjati ta ce haka nake so. Gaskiya na yi farin cikin gano Asmita ma 'yar gida ce, a labari ya yi daɗi. Gaskiya kam Hajjati abu ya yi kyau, sai dai san barka, cewar Hajiya Babba. Ammi ta ce to za ku iya tafiya, kowa ta je ta huta, an jima akwai abincin rana. To suka ce suka miƙe. Hajiya Lubabatu ta kira sunanta. Asara, zo ki haɗawa Taj kayan breakfast ɗinsa. Kin ga sai yanzu ya fito. Kallon inda LTG ɗin ke zaune ta yi, ta ga yana magana da Abu kafin ta ce Tom. Kicin ta shiga ta haɗa masa nasa nashi a tire ta fito, ko da ta zo ma ta samu baya nan, yana a sama. Ba tare da ta yi sallama ba ta shiga falon, ganin baya nan ne yasa ta kutsa zuwa bedroom ɗinsa. Nan ma bata same shi a nan ba. Haka yasa ta ajiye tire ɗin akan center table, ita kuma ta zauna akan gado tana jiran fitowarsa don tana kyautata zaton kamar yana toilet. Sai da ta kwashi akalla ba ƙasar ba mintuna 15 tana zaman jiransa kafin nan ya fito. Daga shi sai tawul da ɗaure a ƙugunsa. Sai ɗan ƙarami kuma yana goge ruwan jikinsa da shi. Ɗagowa ta yi ta kalle shi, za ta yi magana amma sai ta kasa, yawun bakinta ya kafe ganin zallar baiwar ƙirar jiki mai kyau da Allah ya masa, komai ɗinsa abin burgewa ne. Sake baki ta tana kallon sa, bata ma san ma har ya iso kan gado ba, ya hau yana yi mata magana amma hankalinta ya yi gaba. Bata ma san yana yi ba. Iskan bakinsa ya hura mata ido, a jin zuciya ta sauke tana mai da dubanta kansa. Me kika zuba wa ido a jikina kina kallo haka? Satan kallon farfaɗan ƙirjinsa da ke ɗauke da suma mai tsantsi da sheƙi, ga kuma breast ɗinsa da yake da ɗan kauri saboda gina jiki da yake yi, nipples ɗinsa jajaye. Janye idanuwa ta yi, ba ta son ya fahimci inda ma take kallo, yasa ta ce ni kan bari ma in tafi, su Jerry na jira na. Ki serving ɗina kafin nan ki tafi ɗin. Buɗewa matsinta ta yi ta zuba masa, sanin baya cin abinci da yawa ne yasa ta zuba masa ɗan daidai. Bayan ta zuba masa ta miƙe ta ce za ta tafi, ya ce sai ya gama. Haka ta zauna tana kallon sa yana cikin cin abinci kamar ma wanda ma yake tsoron tauna abincin, haka yake cin abinci. Next week zan tafi, ya faɗa mata kai tsaye ba tare da ya kalli inda take ba. Tana kallon sa tace zaka tafi ina Tajojo? Sai da ya kammala cin abincinsa tukunna ya dube ta, zan koma bakin aiki amma ba zan jima ba zan dawo. Tajuju, bari na zaka yi a nan kenan? Ba za mu tafi tare ba? Yana goge bakinsa da tissue ya furta, sai kun yi hutu tukunna, amma yanzu kina makaranta bai kamata mu tafi tare ba, kin ji? Cikin gamsuwa da maganar nashi ta ce to shikenan, ana yin hutu zan biyo ka. Ganin yana ƙoƙarin fara shiryawa ne yasa ta sulale ta gudu part ɗinsu, ta je ta ja burki ta tsaya. Jin hayaniyarsu a ɗayan bedroom ɗin ne yasa ta fahimci suna ciki. Ke duk yadda kike da masifa, ko kina so ko ba kya so zaki ajiye shi ko kuma ki rage. Kin san halin ya Salim sarai yana da wuyan sha'ani. Ba koyaushe ba ne yake da faran-faran. In zaki duk yadda zaki yi ki jawo hankalinsa gara ma ki wallahi. Wannan shine maganar da ta shigo ta samu Ramisa tana faɗa wa Zoya kenan. Ita kuma tana ta shan ruwa. Tsayawa ta yi tana bin su da kallo kafin ta ce da su to ku dawo farko, ban ji me aka ce daga farko ba. To sannu isasshiya, wallahi mu dai kan mun yi hira da maganar mu mun yi nisa, ba kuma za mu koma baya ba. Taɓe baki tai tana tambayar su ina Asmita. Suka faɗa mata Sagar ya kira ta a waya, zama tai a cikin su. Sagar kuwa ko da ya zo ya kira Asmita maganin ta ya bata ta sha, dan ma ya lura yadda ya ga jiri na ɗiban ta ya san matsalar ba zai wuce ma na matsalar kwakwalwarta ba ne. Tana da buƙatar hutu, hakan yasa ya bata magani ta yi wanka akan ya bata. Ta yi wanka ya bata t-shirt ɗinsa ta saka, yana tana sawa a bedroom ɗin ya saka ki ya ce to su yi bacci ko na awa 2 ne, zuwa azahar sai su farka. Suna nan suna baccin rana hankali kwance, sai da aka kira azahar tukunna nan Sagar ɗin ya farka, ita ma ya tashi ta suka yi sallah. Bayan sun idar ta sake komawa za ta kwanta. Asmi, baccin ya isa haka?
Ki dan motsa jikinki zuwa dare sai ki sake kwanciya ko? Ya Sagar, Allah baccin bai ishe ni ba. Jawo ta yi zuwa jikinsa ya mata raɗa a kunne. Ki zaɓa punishment ɗinki, ko kuma ma ki zauna ido biyu, ko kuma ma ki bacci. Idon ta duk bacci da ya addabe ta, saboda a cikin magungunan nata akwai na saka bacci. Ta ce, "Na zaɓa punishment." Murmushi yayi dan ya san ma bata san abin da take faɗa ba shi yasa. Zura hannuwansa a cikin rigar ta ya fara wasa da breast ɗinta. Yana tunanin za ta hana shi, amma ina, bacci bacci na ci gaba da bi ta kanta. Shi kuma yana ci gaba da yin abin da ya ga dama. Sai da ya gaji dan kanshi sannan ya rabu da ita. Ya san idan ya ce zai ci gaba da abun nan to zai iya rasa natsuwarsa har ya kai ga ya aikata abun nan ɗin. Shi kuma baya buƙata a halin da take ciki na rashin natsuwa har ya samu ya yi. Ba don ya so ba ya barta ta ci gaba da baccinta, shi kuma ya fita waje. Karfe 7 suna falo ita da Asmita suna hira, duk kuma hiran bai wuce ma akan rayuwarsu na baya ba da kuma na yanzu, ga kuma farin cikin da suke yi na sanin inda Maryam take. My Jerry, ni fa yanzu ko hankali na ya gama karkata wajen son ganin kowa ya gane ahalinsa. Ni Anti Tima, ke yanzu saura na biya, kin ga kowa ma zai ci gaba da rayuwar farin ciki. Asmita ta ce, "Haka ne kam, kowa na buƙatar sabuwar rayuwa da iyayensa. Gashi har yanzu mama bata iso ba, kuma ma na ƙosa hanganta." Sabriya na murmushi ta ce mata, "To sarkin azarbaɓi, ai ba za ta shigo yau ba sai zuwa irin gobe haka. Saudiya take fa, ba wani nan ba wai nan da Lagos ba. Ji nake kamar ma in fire in taho da ita." Duk suka yi dariya suka ci gaba da hiransu. Ibtisan suna gadin ita da Barista Lamir, da dawowarsu daga sallah ya ganta a wajen, ya zo ya zauna shi ma. Daga kai ta yi ta kalle shi ta gama shi ne ya Lamir. "Na'am Ibtisan, hutawa kike yi ne?" Ta amsa masa da eh, ina ganin weather ne. Yaushe su Hajiya za su zo? Yana kallon fuskar ta ya ce, "I don't know. Ya biki? Ina dawowa Uncle Sufyan ya ce min wai ya aura min ke. I was like irin surprise ɗin nan. Kuma ma ina nan na san zan kai rigimar wannan yarinyar, ina na san zan kai shi. Ke in taƙaice miki ma dai yanzu na fara training yadda ma zan dinga lallaɓa ki." Shagobe fuska tai, ya Lamir, kenan ina da rigima? Shi yasa ma har kake tunanin cewa sai ka yi training yadda zaka lallaɓa ni? Tasowa ya daga kan kujeran da yake zaune ya zo inda take, ya ɗago ta tsaye ya rungumo ta yana murmushi. Shi dama ya jima da sanin shi yana abun nan nata. Hatta ma Abu Sufyan da Mamurmanatu da su Ashman ma sun sani, kuma shi ma haka kawai dai babu ma seriousness a tare da ita ne dai kawai. Dare na yi lokacin bacci ya yi suna part ɗinsu kamar ma yadda suka saba kwana, sai dai kan yau ba su yi bacci da wuri ba, don raba dare suka yi suna hira. Sun cunkushe sai 10 aƙalla ba ƙasar ba, sun kai 10 a ɗaki ɗaya. Tsabar hira kuma har bacci ya ɗauki wasu a haka. Washe gari Asmita ta riga kowa tashi daga cikinsu, ita ta tashe su suka yi sallah sannan suka fito da ko jiya kafin su kwanta sai da Hajiya Babba ta sake jaddada musu maganar tashin safe su yi girki. Maryama za su iya isowa da wuri-wuri. Girki suka yi mai rai da lafiya, don ma yanzu kan ma sun kware sosai wajen iya girki, sun zama professionals. Domin yanzu duk abin da ake girkawa wadda ɗiya mace take girkawa to sun iya. Wanka suka koma suka yi, lokacin dining yayi. Ko da suka fito sun iske Fatime na serving ɗinsu ne. Su ma suka zauna suka yi serving ɗin kansu da kansu, don lokacin da LTG ya ce kowacce ta dinga yin zubawa kanta da kanta abinci, to har yanzu ba su karya wannan dokar ba, suna binta. Bayan sun gama ne suka dawo falo suka zauna suna jiran Sagar da ya Hafiz da suke airport suka tafi airport ɗauko su. Ƙarar motoci da suka ji ne ya tabbatar musu da cewa sun sauko. Dirarriyar kyakkyawar mata chocolate color da jikinta ya jiƙa da kuɗi da kuma hutu, tana sanye cikin abaya purple color. Ga wasu yara twins a gefenta masu shekara 7, mace da namiji, sanye da ƙananan kaya. Sai kuma mijinta da ke gefen su riƙe da hannun yara. Kana ganin su kasan kuɗi na kuka a jikinsu, ko dan ma yadda fatar jikinsu ke glowing. Zumbur Asmita ta miƙe ganin Maryama duk ta canza sosai, saboda akwai bambanci tsakanin lokacin jin daɗi da kuma lokacin wahala. Haka zalika Maryama kallo ɗaya ta yi wa Asmita ta gane ‘yarta ce, ko dan ma yadda take kama da su Islam da Aslam. Buɗe mata hannayenta ta yi, idanuwanta na ciko da hawaye, da gudu ta zo ta faɗa jikinta, nan ta ji wani kuka mai cin rai ya zo mata. Ba ma ita ɗaya ba, hatta Maryama ita ma kukan take yi, ta ma manna mata kiss a kai. Ƙafafuwansu ne ya kasa ɗaukar su, suka sunkuya suna ci gaba da kuka. Cikin muryar kuka ta furta, "Mama, ashe za mu ga juna? Na yi kewarki sosai, na yi missing komai naki, abincinki."
Dariyarki, soyayyarki, komai da komai naki. Na yi missing ɗinsa, kullum sai na yi mafarki wai mun haɗu, ashe haɗuwar na kusa ne. Bayan rabuwa na da ke na shiga mawuyacin hali ba kaɗan ba, rayuwa ya min zafi, abubuwa da yawa sun faru da rayuwata. Asmita, kyakkyawan yarinya, ni ma na azabtu sosai da rashin ki a kusa da ni, komai ya zama min mai wahala. Ko ina na ga yara sai na ganki a cikin su. Allah ba zai taɓa yafe wa wanda ya yi silar rabuwata da ke ba, haka ni ma ba zan yafe masa ba duniya da lahira, domin ya cuce ni. Ke ɗaya nake gani in ji daɗi, amma hankalinsa bai kwanta ba sai da ya shiga tsakaninmu. Taso tsaye in ga yadda ma kika girma yarinyata. Miƙewa tsaye ta yi ta tsaya har a lokacin bata bar kuka ba, domin ko da a ce mata za a yi da ta dakata ba za ta iya dakatawa da kuka ba. Wannan shine kukan da take da buƙatar yin sa tsawon shekaru 10, amma bata samu damar yi ba sai yau. Tana kuka a yayin da nauyin baƙi Kukan da take buƙatar yin sa tsawon shekaru 10 amma bata samu damar yi ba sai yau. Tana kuka a yayin da nauyin baƙin cikin da ke dankare a zuciyarta tana ji yana yayewa, saboda abun da zuciyarta gangar jikinta ya jima yana muradi ya samu, shi yasa ta ji kamar an cire mata ƙaya. Wannan shine abun nema ya samu. Tabbas Maryama da Asmita sun taɓa musu zuciya har ga Allah. Raba ɗa da uwa babban zunubi ne in ba wai ya zama dole ba. Duk wata uwa ta san zafin ɗanta ko da kuwa mahaukaciya ce ita. Dole ta fuskanci kunci. Anti Maryam sai da ta zubar da hawaye domin dai ta san irin zafin da Maryama ta ji. Ba abu ba ne mai sauƙi dan da ka haifi ɗanka cikin cikin ka ya fita daga cikin jikinka har a zo a raba ka da shi. Bambancinsa da barin duniya babu, domin kana tunanin cewa yana raye ko baya raye baka san halin da yake ciki ba. Sabriya ma sai kuka take yi ga na farin cikin gano mahaifiyar Jerry ɗin da ta kuma na tausayi, sai take tuna ranar da ta gano nata ahalin. Nabiya kam ta faɗa duniyar tunani, gani take yi kamar ita ce ta samo nata asalin. Sai da suka gaji dan kansu kafin nan suka yi shiru, domin babu wanda ya yi attempting hana su saboda suna da buƙatar yin kuka domin su samu sauƙin abin da suke ji a cikin zuciyarsu. Share mata hawaye ta yi kafin nan ta juya wajen su Aslam da Islam ta kira su. Ta kalli Asmita ta ce, wa'annan ɗin ƙannenki ne, yarana ne, kin ga yadda kuke tsananin kama ko? Gyaɗa mata kai ta yi tana kallon yaran gwanin ban sha'awa. Buɗe musu hannuwa ta yi suka rungumi juna domin ko da yaushe Maryama na yawan ba su labarinta. A hankali ta tambaye su, ya sunanku? Kowanne faɗa mata sunansa yayi. Maryama na murmushi ta kalli mijinta Alhaji Yusuf. Wannan kuma shine mijina wanda yanzu baba yake a gunki. Baba yake a gunki. Murmushi yayi yana shafa kanta haɗe da faɗin, alhamdulillah Asmita, Allah ya bayyana mana ke. Farin cikin Momin Twins ya ragu sosai saboda a dalilin rashin ki ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. Murmushi kawai ta yi. Ammi ta yi musu bismillah kafin suka iso tsakiyar falo suka zauna aka fara gaishe-gaishe haɗe da taya juna murna. Su Umma suna daga sama upstairs suna ji da ganin duk abin da ya faru, takaici kamar zai kashe su. Ganin mahaifiyar Asmita ta tafi ta fi ƙarfin raini domin duk abin da suke faɗi a kanta haƙiƙa ita ba baya bace wurin abin da suke tsammani daga gare ta. Hakan ne kuma tunzura su ba kaɗan ba. Sagar sai kallon yadda Asmita ke farin ciki yake yi, babu abin da yake ƙauna sama da ya ganta a cikin farin ciki. Sai gashi yau ta shiga cikin irin wanda ma bata taɓa shiga ba a rayuwarta. Daga sun haɗa idanuwa sai ta sakar masa da ƙayatacciyar murmushi wanda yake tabbatar masa da cewa tana cikin annashuwa. Abu Sufyan cikin zolaya ya ce, yanzu kan da ke kiran Asmita ce gashi kin taho babu shiri aiko? Ai kuwa dai kafin kai kayi magana ni na yi fiye ma da baki 10, amma ta ƙi ta saurara. Ta ƙi saurara ta. Duk juyawa suka yi zuwa inda suka jiyo magana nan suka yi arba da Hajiya, Tahir, Yusra da kuma Dawud da ya ɗauko su. Hajiya ce ta yi magana domin dai tana shigowa falon magana da ta ji Abu Sufyan yake yi kenan, shine ita kuma ta ɗaura daga inda ya tsaya. Shigowa falo suka yi aka zauna cike da girmamawa aka hau gaishe-gaishe. Tahir ya ɗaura idanuwa akan Asmita, kallo ɗaya ya mata ya gano tsohuwar budurwarsa da ya jima yana nema ne. Da hanzari ya ƙarasa gabanta yana kiran sunanta, daga ita har Sabriya sai da suka yi mamakin ganin Tahir don har sun fara mantawa da shi a rayuwarsu. Mai Asmita, dama kina nan? Na yi kewarki amma yanzu alhamdulillah tunda dai mun ga juna everything will be okay. Asmita da ta kasa magana tana kallon muguwar kallon da Sagar ɗin yake watsa mata. Hannu Tahir ya kai zai riƙo hannuwanta ya ji an daka masa wani azababben tsawa mai cike da gargaɗi. "Hold on. Don't you dare touch her." Sagar ya faɗa yana huci. Kallonsa duk suka yi. Su 'yan gidan da suka san dalilin da ya sa ya haka ba su ce komai ba. Su kuma waɗanda ma ba su san alaƙar da ke tsakaninsu ba suka tsaya da kallonsa. Tahir ya tambaye shi lafiya, Sagar bai bashi amsa ba sai Abba ya ce ita ɗin matar aure ce kuma matarsa. Da mamaki ya kalli Asmita ɗin ya kuma kalli Sagar ɗin kafin jiki a sanye ya je ya zauna kusa da Barista Lamir. Ita kanta Maryam sai da ta ji mamakin wai ‘yarta na da aure, amma ganin yadda mijin yake da kishi yasa hankalinta ya kwanta, domin dai duk namijin da zai nuna kishi akan mace to ba ƙaramin so yake mata ba. In har baya ƙaunar ta to haƙiƙa ba zai nuna kishi a gare ta ba. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.